Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau na zo muku da wani ɗan ƙanƙanin bayani ne akan wani ɗan ƙanƙanin question da kuke gani akan screen ɗinku. Wannan question ɗin da ya samu asali ne daga Rasha. A wani website da suke kira Russian School of Mathematics, wanda wata ɗaliba ta yi yunƙurin amsa, sai ta samu amsan da ba shi wanda suka shirya question ɗin suke nema ba. Damar tambayar su a nan shine a nemo two algebraic expression da za a iya multiplying ɗinsu a samu wannan number. So a tunaninsu shine wannan number kamar prime ce, wanda ba wani number da za a iya multiplying ɗinta da ita a same ta sai 1. So sai gashi yarinyan kuma ta samo musu wasu two algebraic expression wanda ba 1 ba, wanda kuma za a iya multiplying ɗinsu a samu wannan number. Kamar yadda kuke gani a cikin question ɗinmu, x squared plus 2 plus y squared plus 2xy minus 1. So da mu iya factoring x squared plus 2xy plus y squared. So kamar yadda muka sani cewa a plus b squared is equals to a squared plus 2ab plus b squared. Idan muka yi factoring kuma, zai kasance muna da x plus y all squared minus 1. So wannan ma da mu iya cewa x plus y ɗin nan mu denoting wani letter ya representing din su as z. So x plus y squared is equals to z, and so 1 square 1 kuma da mu yi representing sa da 1 squared. So z squared minus 1 squared shi ma kamar wani abu ne wanda a maths ake kira difference of 2 squared, that is a squared minus b squared is equals to a plus b in bracket multiply by a minus b. So shi ma da mu iya factoring din shi kamar yadda kuke gani, haka muka yi factoring. Idan muka yi substituting z ɗinmu kuma a cikin expression ɗinmu, expression ɗinmu dai koma kamar haka, zai zama x plus y plus 1 multiply by x plus y minus 1. Bari mu ɗauki wasu lambobi mu gwada mu ga ko wa'innan abubuwa guda biyu daidai ne, wa'innan expressions guda biyu daidai ne. So x squared plus y squared plus 2xy minus 1, mu representing x da 3 and mu representing y da 5. So da mun ɗauki wasu ƙananun prime numbers ne wanda da mu substitute. So zai kasance muna da 3 squared plus 5 squared plus 2 multiplied by 3 multiplied by 5, then minus 1. So x squared, 3 squared is 9, 5 squared is 25, 2 times 3 times 5 is 30, then minus 1, duka dai ba mu 60. Idan muka yi substituting the same entries a cikin abin da muka yi factoring kuma, muna da x plus y plus 1 multiplied by x plus y minus 1. So x plus y plus 1 dai zama 3 plus 5 plus 1, which is 9, nan kuma 3 plus 5 minus 1, which is 7. So in muka multiply 9 by 7, we are getting 63. So duka expression ɗinmu suna gwada the same number, saboda haka wannan two expression daidai ne. So abin da yarinyar nan ta yi daidai ne. Su ne kawai wanda suka shirya jarabawan ya kamata su koma su sake duba me suka shirya, saboda sun ta yi tambaya mai ba da mai amsoshi guda biyu, wanda kuma bai kamata a ce ɗalibi ya faɗa wannan tambaya ba. Mun gode. Za ku iya sharing wannan bidiyo namu da abokanku. Mun gode.